Ni abin da nake so ki sani, Aisha, mafi akasarin kyawawan mata a soyayya ba na gari ba ne. Su kuma nagarin ba kyawawa ba ne. Wallahi kika ɓata rai sai ki ƙara kyau. Sai ga fuskar ki ta ƙara fitowa. Abin da nake so daman in gaya miki shine jiya da na kwanta a mafarki, lokacin da na kwanta ne bacci sai na mafarki an ɗaura mana aure, an tari dangi, an tashan biki. Abin ya yi kyau wallahi. Da ke nake magana ba Aisha. In Allah ya yarda auren nan da ni za a yi. Da ni za a yi auren nan. Da ni za a yi auren nan.
Kaza kuwa. Ka ji kana da insha Allah da ni kora. Karta ce za a raba da kai? Da wa za a auren nace?
A'a, ba magana aure ba ne, ina lissafin abin nan. Na abin ko?
Kana magana tana can kuma, kana magana tana damunta. Ban gane ba.
Ba haka ba ne baba, wai ina gaya mata mafarkin da na yi ne jiya.
Ok, shi ne ka taho a haka? Eh? Ka taho a zuba masu sai da murda su kuda ka ce za ka aure ta? Auren karta ne sai dura ma ashar. Wallahi sai dandan ma ashar yanzu yanzu. Auren karta.
Wai wanda tashin hankali nake ji ne a nan falon yana sauti.
Kin yana wani gwanin kwaso wani Allah da sai ya aure. Karta ake yi za ka aure ta?
To in bai ce Allah ba wa zai ce?
Zan ci mutuncinka idan da duk ka sake kai baka damar shigowa nan gidan har ka zauna ma akan kujera.
Wallahi inna ilaihi raji'un.
Who are you by the way? A northern Nigeria.
Gaba?
Mai gida, abin da naka ya wuce gona da iri.
Ban gane ya wuce wani ne ba. I understand what I'm saying. Irin zuban wa'annan ke baki sani ba. Na taɓa zuwa Nijar. Ina zuwa wani mutum daga nan Najeriya ya je can sai ya dinga sai masa da mur irin ina kar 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 mur sai irin zai jandarmin ne kama ya ce shanye an gaya maka nan Najeriya ce za ka zo kana sai mana da mura nan to zubin su ɗaya har da zaki bari zo ya dinga sai mana da
Tsaya, tsaya. Kar ka karya shi mai. Tsaya, tsaya, kar ka karya min da.
kai ya ka ya ka ko amma kai ya gobe gobe kuma gurin kuma gurin.
Kar ka karya min da. Ya zo neman arziki? A'a. Kai, to ina ga kai kana shan murɗin ma. In ban da haka sirikinka ya zo neman auren yarka ka ringa dukansa, wannan menene haka?
Look at this woman. Look at this woman. Tana chatting. In yake shi kenan kuma sai zo ya dinga dagula yarinyar lissafi. Ina tana chatting ina damunta.
Aure za su yi santa yake yi.
A ina?
A nan.
Ke kin ga fuskar neman tana son sa nan? Kin ga fuskar tana son sa nan?
Ke, tashi ki wuce cikin ɗaki, tashi ki ce ɗaki. Munafuka, kin sun kai da kai kin waya kina wani danne danne banza danne dannen wofi. Yaro ya zo kin ki sauraron sa. Da halin ubanki kin gada, wallahi wannan da ta gaji ne da ba ta wani abun ba.
Allah.
Wannan biki gaji halina ba.
I'm sorry my dear.
Da kin gaji halina wallahi da kin yi abin arziki. Halin ubanki ya gada.
Gaskiya Talatu, bai kamata ba a ce kin ma Audu haka. Ki sani irin tsananin su da ƙauna da Audu yake maki. Idan kika mashi haka, za ki iya jefa rayuwar shi a cikin wani yanayi.
Yusuf kenan, wallahi kana bani mamaki. Wace irin mummunan rayuwa zan jefa shi face wacce mahaifinsa ya riga da ya saka shi a ciki?
Dakata Talatu, ki gane cewa ba laihin Abdu ba ne, laihin mahaifin shi ne, kuma tuntuni mahaifin shi ya bar duniya. Don haka ki amince da shi, ki karɓi soyayyar shi ko ya samu sauƙi a cikin rayuwar shi.
Yusuf, sam ka san cewa Audu bai dace da ni ba. Ka duba da sanin cewa a yanzu wannan zamanin kowace mace tana burin ta samu miji na gari, ba irin sa mai mummunan asali.
Audu ya na garan ka taɓa shi.
Inna, me yasa mutane suka tsane ni?
Kamar ya suka tsane ka?
Duk yarinyar da na je wajenta sai ta ce ba ta so na. Inna, wannan wane irin abun bakin jini ne yake ta bibiyar rayuwata a wannan ƙauyen ta?
Ɗan nan zan gaya maka abin da na daɗe ina ɓoye ma.
Tabbas inna, ba zan ci gaba da zama a cikin wannan ƙauyen ba.
Kar ka manta kai kaɗai nake gani a zuciyata in ji daɗi.
Domin babu wata ƴa mace da za ta yarda ta aure ni.
Don haka ban amince ka yi nisa da ni ba, idan kuma ka tafi ba da yawuna ba.
Amma.
Ake haka?
Wallahi yanzu na taho daga gida kuma na game da mutumin.
Ke dan Allah ki bari. Ni fa kwata-kwata bana son zancen mutumin nan. Kin ga idan fa kina son Audun nan, ni na bar miki shi, ku je can ku karata. Da ba kuna kala da shi.
Yo ai ɗinnan Dinnan garin kowa ya san
Dije ta Audu. Ke dakata malama. Bana son bakin ki ya saba furta irin wannan kalamin saboda bana son mu samu matsala da ke. Idan ke ke son Audun nan, ku je can ku karata ke da shi. Ni fa bana son sa. Na bakki da shi saboda ki je can ki karata ke da abinki.
Babban yaran nan sa kake ji ba.
Yai, na ɗebo ta a sittin kai yasa wane mutum sai dai ka ji ka gado na mafifita.
Jigsaw muji ne harkan bota, na iya o da salansan mota. YNS mun zo da roƙa, albarkacinmu za mu tofa.
Waba ba sai gana a sama ba, ina ta tashi kamar tsinanan tantabara. Waba ku bi ni ku ji fassara ƙarshen.
Ƙato a kwance ba addini. Me gida, tashi mai gida.
What the hell is that, man?
Tashi kai sallah.
What is this? Me haka me haka?
Aba, tun asuba na tashi ka tashi kai sallah, amma har 11 baka tashi kai sallah ba. Wannan wani irin rayuwa ne haka?
Kuma mutum dan ga mu tashi da wuri sai kuma a zo a yi masa irin wannan abin haka ke.
Allah, kana wasa da sallah mai gida.
To jiya ma ƙarfe nawa ne? Sai ko wajen ƙarfe 3 dare fa ne sallar azhar da la'asar da magriba da isha.
Wa inna ilaihi raji'un.
Haba da.
Kuma za ka biya?
Zan shi zan biya.
Ta kace za ka biya su, su nawa ne?
A ni ban ci zan biya su, ta ce zan biya.
Ne ma ƙarya kenan?
Ko sallah ce
La ilaha illallah.
Da fannin za ka yi ba?
Rasulullah. Mai gida, kullum abin ka daɗa gaba yake, za ka biya su. Mai gida, ka ji tsoron Allah.
Da.
Mai gida, ka ji tsoron Allah.
Da.
Mai gida, ka ji tsoron Allah, wallahi ran da Allah ya ranke ka zaka gane kuran ka, mai gida.
To ki irin wannan ba na son a dinga ta na kwantawa ana tashi daga bacci. Sallah asuban nan jiya ma ƙarfe nawa ne? Ba sai wajen ƙarfe 3 na rana ba sannan na biya su.
Ka biya su ko? Za ka ga ka biya su. Ka biya su ai kace ko? Suna da yawa ma kenan. Inna lillahi
Ba wai no sallah a biya kake yi. Tunda ba kai ba sai ka biya.
Ba kore shedanu, ba kiran Allah, kana hama ham sai ran da bakin ya tsaya a haka.
Sai aka yi mutala ko Aminu Kano. Sai barkalla gawo ya koma. Ba shi kenan wani?
Ai su ma ba za su yi magani ba sai dai addu'a.
Akwai angon mota rana wani ya mu haka. Ha sai kawai kat ya tsaya haka. Aka dinka ƙoƙari, aka dinka ƙoƙari, abai kawai da na lallabo na lallabo da san bakin na dokar kat sai us sai ya koma sai dan
Kai. Wanda ya maka hanya ma ni ka tafi ranar wallahi ya cuce ni.
Ke wani da ya biki. Akwai kuma waƙa daga America za su zo, za su kawo ziyara.
Amma ba nan gidan ba.
Celine Dion, kin san Celine Dion? Ko da ina.
Wallahi sai dai ka kama musu hotel, amma ba nan gidan za su zo ba. Ba arnan da zai zo min nan mai waƙa nan gidan.
Lokaci shi ba proud ba ne. Ba proud ba ne a duniya ki dinga fari. Mawaki, wani mawaki ya zo ya riƙe hannunki ma ya kun dan gaisa.
Allah ya sauke. Mawaƙi in ba mai yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba ne ba na gayyarsa. Eh. In wa'annan ne su zo, amma dai wannan shedanu ba na gayyar su. Ka je can ka kama musu hotel ku zauna, amma ni ba da ni ba. Allah ya shirya. Allah ya shirya. Dan Allah ka tashi ka je kai wanka.
Ya zan je.
Sai ka yi sallah.
Ya zan yi wanka.
Sallah fa.
Yanzu zan yi, zan yi.
To tashi.
To ai zan tashi da ce. Ke da shiga cikin ɗaki. Zan yi.
Mun je lahirar kabarin mu da yake. Kabarin ki daban, nawa daban.
Abu dama kai ne? To ina zuwa. Bari ka ji in gaya ma. Idan za ka yi kuskuren zuwa ƙofar gidan nan sau 1000, to na yi maka alƙawarin wanke maka fuskarka da ruwan wanke-wanke a wajen nan sau 1000.
Talatu, zuba min ruwa ba zai taɓa kawar da soyayyar da nake miki ba, har abada.
Wallahi idan ka ƙara dawowa ƙofar gidan nan sai na yi maka walaƙancin da kare ma idan ya gani ba zai taɓa yunƙurin sinsinawa ba, ballantana ya ɗauka. Kuma kaga tafiyata.
Talatu.
Audu, yaka. Me na ka shigo cikin gida da ka ba?
Ba komai, kawai gajiya ce.
Abdu, ni ma uwarka cewa ka kaɓo mini komai.
Yau bacci bai ishe ni ba, kawai kika tashi na tafi ɗebo ruwa.
Allah sauwaƙa, sai ku kwanta.
Gimbiya Aisha, ya gida?
Lafiya ƙalau.
Ya baban namu?
Lafiyarsa ƙalau.
Gaskiya fa kin yi kyau ƙwarai da gaske.
Na gode.
Alhamdulillah. Ba tare da ɓata lokaci ba. Ina fatan dai na samu karɓuwa bisa ƙudurin da iyayenmu suka yi domin haɗa zumunci tsakanin ni da ke. Kin san shi maganar iyaye, wato bijirewa maganar iyaye, wato yana da matuƙar wato hatsari. Kin fahimci abin da nake nufi? Ba don komai ba saboda akan iya fuskantar ƙalubale babba mai girma matuƙar in za a wato bijire musu.
Au, haba. Har akwai wani ƙalubalen da zai dame ni a cikin zuciyata? Bacin baka da ko sisi?
To ai ni abin da nake tunani ba magana ba ne na kuɗi, magana ce ta zumunci, ko ba haka ba? Abin da nake so da Allah ki warware min zare da abawar saboda in fuskanci abin, dan ban gane me kike nufi ba. Ɓata lokaci na in zo in zauna ki zo ki dinga gaya min magana. Ba baban ya san in ya san abu
Tabaraka ya ilahi, ka
Waƙar gayin garin mu dan gayin bana san babu harka. Shi rani za su mala amma kuma ba izinin ubansu.
My daughter. Ni ba na son in zo same ki kin haɗa kai da gwiwa, haɓa da Allah. Be happy, please. Allah ki murna. Ba da irin wannan. Duk da na san cewar kina ɗan samun matsi wurin ita wannan ita mami ɗin take. Haɓa da Allah. Musamman wajen takura miki wajen tashin asuban nan. Ina mamaki. Imagine cewa mutum ƙarfe 5 saura ki dinga yi mata ƙarya da kin tashi irin kina ji wannan ga ƙaryarki na maza ki riƙa cewa da ta ce tashi ki sallah sai ki ce a mami fa is end of the month. Kin ga shikenan. Ha? Amma kawai dinga tsabki tashin asuban nan.
Ta buga min ƙarya.
Eh?
Kace wai ta buga min ƙarya nace ta yi sallah, duk ina tsaye ina jin ku duk abin da kuke yi.
Abin da nake nufi, ki dinga barin ta tana yin bacci tukuna. In tashin safe ne ki bata sai ta yi baccin ta ya ishe ta kamar ƙarfe 1 ko ƙarfe 2, amma za ta iya kaiwa la'asar.
A ƙarfe 3 yanda kai kake yin sallah.
To shi ke ta tashi sai ce sallar asuba, ta yi sallar azhar, ta yi sallar la'asar.
A lokacin.
To ba biya ai biya ne.
Allahu akbar, ba a gidan nan ba. Da kika sunkui da kai kike jin wuɗuwa uban naki, shi bai yi addinin ba, ke ma ki lalace biki ba, to wallahi ba zan yadda ba. Ki je gidan miji, zaman gidan miji ya gagare ki, saboda haka wallahi ban yadda ba, ban lamunta ba. Ni na riƙe addini daidai bakin gwargwado, saboda haka ki yi koyi da ni. Ai kyan ya ta gaji uwarta amma ba ubanta ba. In uban nagari ne ma da sauƙi. Tashi ki tafi ki je ki alwala ki sallah.
Ya tafi ki.
Tashi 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 ba. Ki tashi na ci tashi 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 shige shige shige.
A'a, imagine what
Kuma wallahi mai gida ba dan hakkin aure kar a ce na da ki miji ba akan sallah idan ba sai ne mai gida. Ka lalata kanka, ka lalata min ya ba zai yi ba to.
sweet Sweetie kenan yanzu ni mai duka na Allah na tuba su gaba da zuwa na America fa. Muhammad Ali, bari in baki labari.
Mhm.
1977 kafin ya fara boxing da ni muka fara, sai da ni masa kayi 46.
Mhm.
Muhammad Ali zakaran damben duniya, ni na fara hambare shi.
Allah ya Kala mai gida ina tausayin ka. Ran da zaka je lahira wala kiri ya same ka ma isu maka ka rasa amsar da zaka bashi, ka ce Manchester
A to
Wahidun wahidun waɗa Allah ce.
ko United. Ka gane kuran.
Da ku kama sana'a domin lokacin.
Gati kenan, me zan yi da wannan talaka? Ke ma kin san babana baya son sa. Kawai dan mama na shi yasa nake fita. In ba haka ba shi bai isa na fita na same shi ba. Ehe, in kuwa kina son mu raba hanya ba ne, shikenan.
Kin ƙawata kenan, duk me ya kawo wannan zancen? Ai babu zancen raba hanya ni da ke. Miji ka raba takalmin kaza. Amma kin san menene? Wannan duk zantuttukan da kika ga ina yi miki, kawai shawara ce nake baki. Ina sauke nauyin da Ubangiji ya aza min ne na haƙƙinki a tattare da ni. Ji ne ya zama miki dole ki ji. Tunda dole zan faɗa, kenan ku dole kunnuwanki za su ji, amma fa ɗauka ki amfani da abun bai zama miki dole ba. Saboda haka idan kina ga ni da zan baki shawara ki bi ko, wallahi da kin bi shawarar mahaifiyarki sau da kafa, saboda mahaifinki, ki haƙuri, mahaifinki ne mahaifina ne, amma bai kamata ba kina ɗauka abubuwan da yake faɗa miki. Amma tun da ni na gaya miki baki yarda ba, mahaifiyarki tana nuna miki ba kya yarda, kin fi son ki bi hanyar mahaifinki da yake harkan nasara, banda ita ban ga abin da yake yi ba. To ku je ku yi, Allah ya ba da sa'a. Kuma ni da nake zantawa daga yau na daina, ki yi haƙuri kin ji dinga zira ni.
Ni matsala ta da ke kenan.
To na daina.
Da an miki magana sai kice nasiha.
In ke nakin da baki so sai ki riƙe hannu biyu ko da baki so. Kin ga in ko baki da son mu raba hanya ba.
To ya haƙuri an ji.
To na asiri kake so. Lokacin da aka yi mana aure da kai ba ƙaunar ka nake ba. Kuma in ka tuna jaka kake hawa kake iban ƙasa mangala mangala kake zuwa kake saidawa.
Excuse me. A wannan lokacin ina ne dan in kare mutunci na samu in yi makaranta.
Ke! Tashi ki shiga ciki, tashi. Munafuka, kin sun kui da kai sai ka ce abin nan, kin gaji halin ubanki na munafunci.
Eh, my daughter. Sorry my daughter. Sorry my daughter. Lokacin da nake sai da wannan ƙasa ina so in kare mutunci na ne. Zuwa na Ingila na farko Manchester United ni ne first coach ɗinta. Ni na fara koya musu inda ake take ball a Wembley Stadium.
Allahu akbar. To ai ba burgewa kai ba, dan kai harkar bal, wallahi ba burgewa kai ba. Bokon ya ƙare a bal kenan.
To zan ga dai yanda za a yi wannan mai zubin a kurkurar yake shi zai aure.
In ma mai zubin ka tafila ne.
Ba zai yiwu ba.
Wannan aure in dai ina raye sai an yi shi mai gida, idan ka ga ba auren nan ba to ba na raye.
It's alright.
Ba yanda za ka raba mana zumunci.
It's alright. Kina son ki kawo tashin hankali kenan a gidan nan. Kina neman ki kawo tashin hankali kenan a gidan nan.
Ba wani tashin hankali.
It's alright, it's alright.
An ka so a yi zaman lafiya ya aure lafiya, amma baka so ba aure sai an yi shi.
Shikenan, shikenan. Idan ban sa a gurin aikin ki an miki transfer zuwa
A'a, DJ daga ina kike haka?
Na je gidan su Marka ne.
Har yanzu baki bani cikakkiyar amsa dangane da maganar da na turo Marka ta sanar da ke ba.
Kenan bata baka ansa ba. Ai na riga na gaya mata amsar tintini, ko kana son maimaita maka da kaina ne?
Wallahi na ɗauka wasa kike, ni kuma da gaske son ki nake.
Kai ka san soyayya ta da kai ba za ta taɓa yiwuwa ba, don Allah ka daina bibiyar rayuwata.
DJ, bai kamata ki ringa jifa na da irin wannan kalamin ba.
Da za ka cire sona daga cikin rayuwarka da ka taimaki rayuwarka.
So da ƙauna ce ta sa nake tona a kaina asiri.
Kai ka san soyayya ta da kai ba za ta taɓa yiwuwa ba, don Allah ka daina bibiyar rayuwata.
DJ, bai kamata ki.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.